A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi lafiyanku, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau kamar yadda muka saba za mu ci gaba ne a cikin shirin nan na Asma'ullahil Husna. Kamar yadda ya zo a nassin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ya ce kuma mu roƙe shi da wa'innan kyawawan sunaye. Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa ya gaya mana a cikin nassin hadisi cewa Allah na da kyawawan sunaye kuma ya sanar da mu wa'innan kyawawan sunayen. Idan ba a manta ba, mun ɗauki sunayen Allah ɗin nan ne 101. Wallahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mumin, inda muka yi sunan Allah Al-Jabbar, muka kawo fa'idanta da kuma yadda za a roƙi Allah da wannan suna na Allah ya Jabbaru a samu biyan buƙata. To a yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku fa'ida ko in ce sirrin sunan Allah Al-Mutakabbiru. Tunda addu'a za a yi, cewa za a yi ya Mutakabbiru. Wannan suna na Allah Al-Mutakabbir tana da asara, tana da fa'idoji, kuma za mu faɗi aƙalla biyu daga ciki. Idan an ce Al-Mutakabbir a lugga yana nufin cewa Allah ya tsarkaka, munazzih an kulli nuqsan, ya tsarkaka daga duk wani naƙasa. Sannan Allah ta'ala ya tsarkaka daga duk wani abu na toyawa ko na ƙasƙanci, shine ma'ana luggatan. Sannan malamai na fassara wannan kalma na mutakabbir cewa Allah shine wato wanda ya girmi kowa da komai. Ma'ana Allah shine girmama, siffa ta kamala ta girmama, yana saman kowa, yana saman komai. Duk wani abu haƙirun inda ku ƙasƙantacce ne a wurinsa, komai ba kowa ba ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan halitta, dukkan bayi bayansa ne. Saboda haka shi ne Allah. Akwai nassin hadisi cewa alkibir ya urida'ahu, wato girma kaman mayafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. So ba a son mutum ya zamo mai girman kai, kowa yana ƙasan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anan almutakabbir, cewa kowa da komai. Saboda haka ba a girman kai ga Allah, ba a ma Allah girman kai. Allah shine gaba da kowa, shine babba da kowa, shi ake bi, shi ake maɗa'a. So duk wanda ya ɗauki ɗabi'an girman kai, ya ɗauki wani matsayi ne na Allah da yake kan kowa ya sa ma kansa. Don haka sai mutum ya zama ƙasƙantacce. Wace fa'ida ce za ka samu, ko kuma a kan wace buƙata ce za ka roƙi Allah da wannan suna nasa na ya Mutakabbir? Daga ciki malamai suka ce, idan kana son Allah ya baka ɗa na gari, to a lokacin da ka zo kwanciya da iyalinka sai ka yi zikirin wannan suna na ya Mutakabbir sau 10. Da izinin Allah za ka samu waladis salih, ɗan kirki. Fa'ida na farko kenan. Fa'ida na biyu, duk wanda yake neman ɗaukaka ko yake neman wata matsayi babba, to ya yawaita zikirin sunan Allah ya Mutakabbir.
Ana son aƙalla ka yi zikirin wannan suna na Allah ya mutakabbir tsawon kwana 40. Da izinin Allah za ka samu ɗaukaka, za ka samu buwaya, za ka samu ci gaba. Babu laifi kana iya karanta ko da sau 10 ne. Ya mutakabbir ƙafa 10 adadin ya mutakabbir sau 10, ko kuma ka yi adadi da ya sawwaƙa, ka yi adadi mai yawa. Idan ka gama ka yi ta yi har sai ka gaji, kana gajiya sai ka yi salatin annabi, sai ka roƙi Allah buƙata. Wannan suna na Allah ya mutakabbir tana da matsayi, kuma tana cikin sunaye na Allah da idan aka roƙi Allah ake samun biyan buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.